Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam, a ce sai ka tuna mana dan Fulani, aka ce a da lafiya, ya ce ba nisa zan ba. To kai ka ce wanda ya zo na kusa da na nesa, Allah mai da mu gida lafiya. To ashe ana yin addu'a ma ga na kusa. To alhamdulillah, muna jaddada wannan manufa. Mutumin nan lissafo mutane ya yi bayan Allah ya ce ba na neman taimakonsu. Ba a neman taimakonsu, kai ko na manzan ma ba a su. To mu dama da mu da Shari'a Commission ta Bauchi sai ta ɗauki wannan kalmomin ta yi bolding ɗinsu a takardar ta gayyace shi muƙabala. Wa'annan alfaz su ne muke tuhumar ka a kansu. Mu ba mu da tuhuma a baban aƙida, kuna da lakum dinukum waliyad dini, amma muna da magana inda abin da kuka faɗa lima bihi kafara ne, ai ba mu da matsala dama. Amma yan abin da kuka faɗa wannan ligairi ma bihi kafara ne, kaga ka'ida ce ta fiqihu. Domin dan kun ce ba kwa neman tawassuli, istigasa, isti'ana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai dama wannan lima bihi kafara ne. Wannan ai shi mai da ku ƴan izala. Amma kuma ku kawo kalmar reni a yi manzan Allah haka a yarfar da hannu. Yanzu ko shi Dr. Jaki ga na gashi misali, in ce Dr. Jaki ba na son taimakon ubanka, zai ji daɗi? Sai ya ji wato na rena. To wannan abin shine mu muke magana a kansa. Ya kamata a ce duka kunzumin 'yan izala sun yi ittifaki sun ce Dr. Jaki baka kyauta ba, ka yi su'ul adabi, ba ma tare da kai a nan. Kaga mu a gunmu ya ishe mu uzuri gare su cewa sun yi abin da ya kamata. Mun riga mun san su ba gwamnati ba ne, ai an gane. Amma sai suka kikkira mutane cikin azumi, suka haɗu a Bauchi, aka goyi bayan Dr. Jaki, aka dinga surutai ana kabbara, har ɗan wannan ɗan madakaliya ɗin shi ma ya je suka buɗa mar, shi ma ya abin da ya yi. To daga ƙarshe me ya faru? Wannan gangi da suka yi wa 'yan tauri, ai shi yasa shi ma Baffa Hotoro ya zo nan. Bambancinmu da ku, mun yi ittifaki a kama Baffa Hotoro. Inda muke da saɓani da ku da kuke ɓoye Dr. Jaki, kuke ba shi kariya da malafa da uzuri. Kuma abin mamaki, shi ba wani original ɗin ɗan izala ba ma, ba ma ɗan ƙungiya ba, ba biyayya ke ga shugabancin ƙungiya ba, ba shi da wani malami, tantagaryar tantiri ne sun ga shi shi kaɗai. Amma sai muka yi mamakin masu ƙungiya da malaman da yake zaga, wai amma wayan sun haɗu za su yaƙi 'yan bid'a domin su kare sunna. Wai mu yanzu nan wai mu ne ba mu da tauhidi, wa asgaru atba'i walima min shirki. To muna gayyatar Malam Dr. Umar Kani domin ya gabatar da jawabinsa, kuma mun tanadar mata tebur don an ce ya zo da takardu. To duk muna nan mun tanade shi.